إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 109 a karatunmu na as-sunnatu wa makanatu fi tashri' Islami. Yau 16 ga watan Jumada al-Akhira, wata na shida bayan shekarar jata 46 bacin 101, yau 17 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2024. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 327, 327 daga ɓangaren hagu daga saman feji. A littafi irin nawa shafi na 538, 538 daga ɓangaren dama daga tsakiya. Za mu tashi a sadisan inda malam yake magana akan kalima mujmala an Abi Huraira, wato bayanai a dunkule game da Abi Huraira radiyallahu anhu. Za mu ɗauki na shida, ya ce sadisan, ya ce lam yakad yamdi asr as-sahabati wa kibar at-tabi'in hatta kanat ahadith Abi Huraira mahalla inayati ahli ko a'immati al-hadith. Wato zamanin sahabbai da kuma manyan-manyan tabi'a bai gushe ba har sai da ya kasance hadisan Abi Huraira su ne hadisan da malaman hadisi da limamai na hadisi shi suke kula da su, kuma tattara suke suna ruwaya su suna bayarwa. Yanqudunaha, suna bin diddiginta da ƙwaƙwafinta, sun inganta ko ba su inganta ba. Fa yubayyinuna ma sahha minha, sai su bayyana abin da ya inganta daga ciki, wa yanfauna ma lam yasih, sannan su kore abin da bai inganta ba. Malam yake so nuna mana cewa malaman hadisi ba kawai sun rufe idan su ba ne, sun toshe kunnuwansu, duk hadisin da ya zo daga Abi Huraira al ra's wal ayn mun ji mun bi. Kowane hadisi yau sai an bincika shi an ga ya inganta ko bai inganta ba. Saboda wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke so su ɓata hadisan Abi Huraira, ko suke su ɓata Ahlus sunna, ko suke su ɓata malaman hadisi da cewa ai kawai duk abin da muga yayi mana shi muke ɗauka. Kuma littattafan mustalahul hadith suna nan, kutubur rijal suna nan, kutubun jarh wa ta'dil suna nan, kutubul ilal suna nan. Duk wanda zai karanta zai ga abin da yake a fili. Sai dai mutum wato girman kai da kuma hasada ta hana shi karɓar gaskiya. Mana ce wa yadhkuruna ma fihi da'fun aw wahan, ya ce sai su bayyana abin da yake a cikin hadisin inda akwai rauni ko kuma akwai rashin ƙarfi daga cikin ruwayar, sai su bayyana. Wahtalat ahadithu Abi Huraira as-sahihatu sudura mudawwanati sunnati wa masanidiha. Yace sai kasance hadisan Abi Huraira wanda suka inganta sun zama su ne a gaba a cikin littattafan sunna da kuma masanid, wato kutubus sihah da kutubus sunan da masanid. A ce Sahih Bukhari kutubus sihah, sunan Abi Dawud, sunan Tirmidhi da makamantansu, ko masanid Musnad Darimi da Musnad Ahmad bin Hanbal da makamantansu. Za ga duk hadisansa su ne a cikin waɗannan littattafai. Lam yashuz an dhalika ahadun qabla an ya'ti an-Nazzam wal Iskafi wa man ma'ahuma min shuyukh al-Mu'tazila. Yace babu wanda ya kauce ga bin wannan tsari na malaman hadisi kafin zuwan Nizam da kuma al-Iskafi daga cikin Shi'a, daga cikin malaman Mu'tazila. Mana ya ce wal Iskafi wa man sabaqahu min shuyukh Shi'a, ya ce babu wanda ya kauce kafin su. Bi ma'ana Nizam su ne suka fara daga cikin Mu'tazila da kuma Iskafi daga cikin Shi'a, su ne suka fara kunna wuta akan hadisan Abi Huraira radiyallahu anhu. Mana ya ce sabi'an, batu na bakwai game da tattaro magana game da Abi Huraira. Yace wa kanat ahadithu Abi Huraira allati sahhat anhu mahalla inayati al-fuqaha. Yace kuma sai kasance hadisan Abi Huraira bacin malaman hadisi sun kula da hadisansa, to haka ma fuqaha, malamai masu ilimin fiqihu wanda suke ba da ƙoƙari da fito da hukunce-hukunce na ahkamul khamsa, su bayyana abin da yake wajibi, su bayyana abin da yake muharrami, su bayyana abin da yake mustahabi ne ko mubahi ko makruh. To malaman nan sun dage su ma suka mai da hankali wajen kula da hadisan Abi Huraira. Sannan wa immatul ijtihad, da malamai da suke ijtihadi a cikin masail na addini fi mukhtalafi amsar al-islam.
A guraye daban-daban na ƙasashen addinin musulunci, ƙasar Hijaz, Makka da Madina, Ta'ifa, ko ƙasar Iraq da Baghdad da Basra da Kufa, ko kuma ƙasar Sham da Dimashq da Halab da ƙasar Palestine da makamantansu, ko bilad Misr, ƙasar Misra, ko kuma in kai gaba Maghrib al-Arabi wanda ya haɗa da su Libya, su Tunisia, su Marrakesh a da daga cikin ƙasar Tunisia da Maghrib, ko kuma kai dawo gabas, bilad Khurasan, bilad Mawara an-Nahr. Duk wa'annan suna kulawa da irin wa'annan ilimi na hadisai na Abi Huraira radiyallahu anhu. Yace idza sahha al-hadithu minha, idan hadisi ya inganta daga cikin wa'annan hadisi na Abi Huraira, lam yakun li ahadin kalamun ma'ahu, ba wani malami da zai maka magana ce hadisin bai inganta ba, illa ma ruya an Ibrahim an-Nakhai wa ba'd ulama'i al-Kufa, sai abin da aka rawaito daga wajen Imam an-Nakhai, wanda daga cikin a'immatul hadith na Imam an-Nakhai, wa ba'd ulama'i al-Kufa, da kuma wasu daga cikin malaman Kufa, min shuyukhi madrasatir ra'i, daga cikin manyan manyan malamai na madrasa wacce take kafa hujja da ra'ayi. Su ne mafiya a galabiya aka same su a mazhabar Hanafiya. Su suna kafa hujja ra'ayi a wajensu, ra'ayu salim hujja ce. To shi Ibrahim Nakhai rahmatullahi alai, ba dole ba ne a ce mutum ya cika tara. Idan ya kasance wasu malaman hadisi sun bo wata manhaja da ra'ayi, shi ba dole ba ne ya ɗauka. To amma duk ɗan adam yana da zalla, yana da zamiya, yana da tuntuɓe. Kowa yana da kuskurensa. Saboda haka idan ya kuskure ba wani abin mamaki ba ne. Sannan su malaman ra'ayi da suka ɗauki ra'ayi hujja ce, me yasa suka ɗauki ra'ayin su hujja? Saboda mai laqillatul ahadith, saboda rawanin hadisan da suke da shi da ƙarancin sa a hannunsu, sai suka mai da hadisai ya zama hujja akan gina masail da yin hujja akan abubuwa. To sai kasance idan suka samu hadisi na Abi Huraira ya ci karo da ra'ayinsu, sai su watsar da shi su ɗauki ra'ayinsu. Haka wannan haɗari ne da kuma kuskure. Malam ya ce wa'annan da suka ɗauki ra'ayi ya zama hujja, alladhina lahum shurutun ma'rufa, wanda suke da sharadi wanda aka sani ko sharuɗa wanda aka sani fil akhdhi bi ahadith al ahad, wanda suna da sharuɗai idan hadisi ahad ya zo sai ya shika sharuɗan sa su ɗauke shi. Kamar daga ciki ba sa ɗaukan mas'ala ta aqida a cikin hadith al ahad. Mene hadith al ahad? Mutumin da rawi ɗaya ne ko biyu ko uku ba su kai hadda shuhura ba, su ne suka rawaito, ba su kai haddar tawatur ba. To amma su sun fi sa dokokinsu idan dai ana magana aqida, tabbatar da hukunci na addini mai ƙarfi, lallai ya kasance mutawatiri ne, dan wato saboda mutawatir ma rawahu udulun dubat ko kuma adadin mughafir, adadi mai ɗimbin yawa suka rawaito, su ma daga adadi mai ɗimbin yawa suka rawaito, su ma haka har zuwa ila muntaha, zuwa ƙarshen isnadin, wato zuwa ga sahabbai kenan suka zo jama'a sallam, sahabbai masu ɗimbin yawa wanda adadin su yamna'uhu yamna min madannatil kadhib, zai hana mutum yayi zaton cewa wannan ƙarya za ta iya faruwa a ciki. Mutum 70 duk su yi ƙarya, bindiga aka sa musu ko wuƙa ko kuɗi za a ba su, wannan ba zai yiwu ba. To amma mutum ɗaya ko biyu ko uku za su iya haɗuwa su yi sharri ko su yi makirci, amma mutum 70, mutum 90 su haɗu akan ra'ayi ɗaya, to wannan da wuya a ce ƙarya ta faru a cikinsu. Musamman malamai da ake musu kyakkyawan zato, masu tsoron Allah, wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen yaɗa addinin Allah, da ya a samu irin wannan. Malam ya ce walam yuwafiquhum ala zalika jumhur fuqaha al-amsar. Su malaman nan masu bin ra'ayi, masu kafa hujja da ra'ayi, ya ce jumhur na fuqaha, malaman ilimin fiqh na garuruwan addinin musulunci wanda aka ambata da su, ba su musu muwafaqa ba, ba su bi ra'ayinsu ba, ba su amfani da shi ba. Hatta Abu Hanifa, har shi baban nasu mai ra'ayin nasu, wanda da wajensa aka samu ma maganar ra'ayi da wasu abubuwa, har cewa suke Abu Hanifa saboda baiwar da Allah ya bashi wajen sarrafa zance da tunani da kuma amfani da ƙwaƙwalwa wajen hangen nesa da sawwara maka bayani, inda za ka masa abu fari sai mai da shi baki. Gashi kana ganin sa fari ne, amma kuma saboda hujjar da zai baka sai ka da baki ne, saboda ƙarfin amfani da ra'ayi. To har shi Abu Hanifa alladhi tawajjahat bihi madrasatul Iraq, wato wanda makaranta ta Iraq, wanda su ne ruwad wanda suke tafiya suke shugabanci akan matsalar ra'ayi, lam yasih anhu annahu waqafa min ahadith Abi Huraira mawqifa Ibrahim an-Nakhai wa man sara ala ra'ayi. Ba a rawaito ba cewa Abu Hanifa ya bi ra'ayi irin ra'ayin Imam an-Nakhai da wanda suka bi ra'ayin Imam an-Nakhai akan matsala ta Abi Huraira, ba a samu wannan ba.
Bal ya'malu biha, sai dai Abu Hanifa yana amfani da hadisan da aka rawaito, duk da cewa hadisansa ba su da yawa. To amma hadisin da aka rawaito ko shi rawaito ya yadda da shi ya inganta, ba matsala. Yace mata sahhat, inda ya inganta zai aiki da shi. Wastawfat shara'it as-sihhati indahu, sannan hadisan nan suka tabbatu a bisa sharaɗan da aka ɗora na ingancin hadisi a wajensa. Wa hiya shurutun mab'athuha al-ijtihad wal ihtiyat fi amri ar-ruwati ghayr as-sahabati la fi amrin wahidin min as-sahaba. Yace wannan sharaɗai ne, mab'athuha abin da suke bincika shine ijtihadi, su yi ijtihadi wajen tabbatar da hukunci, sannan wal ihtiyat da kuma tsantseni da kiyayewa fi amrin ruwati akan masu rawaito hadisi. To da duk mutum mai rawaito hadisi zai kuskure, zai manta. Mun karanta a cikin irin wannan abin da yasa wasu daga cikin mutane suke tsangwamar malaman hadisi, ai mutum zai iya rawaito ya manta. Na'am, mutum zai rawaito ya manta. Mutum zai iya kuskure. Na'am, mutum zai iya kuskure. To amma idan ya kuskure akwai waninsa. Idan shi ma ya kuskure, mutane suka kuskure, akwai waninsu. To wannan shi zai tabbatar da nuna cewa lallai malaman hadisin nan idan aka ce wani dabit ne, adlun dabit, adali ne, dabit mahaddaci, a ce maka thiqatun thabt ko thiqatun thiqa, thiqatun Hafiz, wannan ba wasan yara ba ne. Kawai mutum ya zauna jito ya ba su laƙabi kamar yadda maroƙi yake. Abin ya fi ƙarfin haka. Mutane ne wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen hidima da tattaro hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suke rawaitowa, suka ɓata lokacinsu. Ana cewa a cikin malaman ilimi idan ana neman mutane wanda suke wato talakawa marasa kuɗi, su ne malaman hadisi. Duk kuɗinsu a tafiyan neman ilimi. Daga cikin irin wannan malamai akwai wanda suka zo neman hadisi guda ɗaya. Mutum ne tun daga Iraq ya zo aikin haji, ko zai tafi ƙasar Yaman neman hadisi guda ɗaya. Da ya zo aikin haji a Mina, sai ya ga mutumin nan da zai ɗauki hadisi a wurinsa a ƙasar Sana'a, can Yaman, kilomita wajen 1000. Inda ni ne ko kai, cikin sauƙi garaɓasa faɗuwa ta zo daidai da zama. Shikenan, aka ramaka Allah, dama wajen ka zan je a Yaman, kun gashi mun haɗu. Kan mutum ne zaka je Abuja sai ka gan shi a Kaduna, shikenan sai ku gaisa ku koma. To amma saboda sun ɗauki irin wannan neman ilimi, rihla fi talabil ilm ibada ce, ibada ce. Su rawaito hadisi ma sallam shari'a ibada ce, yabtaguna bihi wajh Allah, ba su kowa ya biya su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka yana ganin sai bai sai da ya koma ƙasarsa Yaman, sannan ya bi shi ya je ya karɓo shi, ai mun haɗu, ai mun haɗu, ya ce ai so yake samu daraja da falala na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan mutanen da suke irin wannan aiki, suke sadaukar da kuɗaɗensu, wanda mutumin da bashi da kuɗi ba ya iya neman hadisi. Kuma in kana neman hadisi baka tara kuɗi ba, saboda duk ka sayi littattafai. A da babu photocopy, photocopy a mashin babu. In ma ka rubuta da kanka, tansakh an-nuskha, kamar a baka littafi mai shafi mai takardu guda 40 50, sai dai ka copy. In baka da sauran copy, ka tafi kasuwa, akwai waɗanda suke masu rubuta littafi, ka biya su su kufan ma. Su ma wannan za a iya yin kuskure tare da su. To irin wannan jajircewar ita ke sa ake rawaito irin wannan ilimi. Suke tsantseni fi amrin ruwati gairar sahaba, ba sa nuna tsantseni akan sahabbai, saboda sahabbai udul ne, Allah ne ya addala su. Wane ne adali? Shine musulmi mai hankali, wanda ba mahaukaci ba, balagaggi, ya balaga, ba yaro ba. Sannan duk abin da zai tafiyar da mutunci ba sa yi. Mutunci a wajen mutanensu, kamar mu mai mutunci a wajen malam Bahaushe, ka sa babbar riga da hula misali, ka sa dogon riga da hula, a ce wannan kamalalle ne. Idan an ganka da kayan yan bal, wannan ba kamili ba ne. Kamar a zo ɗaurin aure, ka sa jesi da ɗan wandon na bal ka tafi ɗaurin aure, wani sai ce ma ka haukace. Amma ba haram ba ne, shari'a ba ta hana ba. Ka sa coat da necktie ba haram ba ne. Amma maganar mutunci sai a duba a gani. Mutum na tafiya na cin gyaɗa ko na cin cingam, ba haram ba ne. To amma wani in ya kalla sai ce ba mutunci a ciki. To irin wannan masail ɗin sai ka duba a gani wanne ne mutunci. To duk abin da yake mutunci, malaman hadisi suna kula da shi, adalin mutum zai kula da shi. Kamar ɗaurin aure, adalai biyu sun isa.
Amma saboda mu a wannan zamani muke, mu ba adalan ba ne, sai ga announcing ake, invitation ake rarraba don masu yawa su zo, 500, 1000, 5,000. Ka ga mutane gosulo aka dinga awa 2 kan layi ya fita. Duk mun ce mu ba adalai ba ne, amma biyu sun isa. To da adalin nan mai tsoron Allah ne, ba zai ƙarya ba. Sai kafa shaida an aura auren wani da wanci, shaida ne. To yanzu din ma sai mu zo ɗaurin auren muna waje, ba ka san sunan angon ba, ba ka san sunan amaryar ba. In abokinka ne angon, ka san sunansa, ba ka san sunan matar ba. In kai dangin amaryar ne, ba ka san sunan angon ba. Kuma ka koma ka ce an ɗaura aure, auren wa aka ɗaura? To haka abin da ake so a tare ɗin ma dan shi ɗin mamaye. To sunan adalan biyu sun isa. Sannan idan suka yi sagira, ƙaramin zunubi, ba sa dimantuwa a kai. Kabira, manyan zunubai, zina, shan giya, kashe mutane, huququl ummahat, cin haƙƙin iyaye, shaidar zur, qadful muhsanat, jefan mace mai addini wata ka tantance kanta ga barin alfasha, mutum ya mata ƙazafi, wannan kabira ce. Ba sa irin wannan kabira. Sai dai saga'ir suke, ƙananan zunubai, in suka yi ɗaya shikenan, saboda ba wanda baya zunubi. To irin wannan adalan su ne ake bincike a kansu, amma sahabbai ba sa cikin wannan layi. Malam ya ce fi amrin ruwati ghayr sahabati la fi amrin wahidin min as-sahaba. Wa man za'ama ghayra dhalik, duk wanda ya riya cewa wani abu sabanin wannan, fa huwa muftarin kadhab, makareci ne mai shaidar zar. Yukadhibuhu madhhabu Abi Hanifa. In ka duba mazhabar Abi Hanifa cewa shin Abu Hanifa yana amfani da hadisan Abi Hurairah ko baya, to mazhabar Abi Hanifa za ta karyata ka. Yace yukadhibu madhhabu Abi Hanifata nafsu wa huwa mudawwanun mashhur. Yace abu ne wanda an rubuta shi a littattafai na mazhabar Abi Hanifa da ra'ayinsa an gani. To haka waɗanda suka saba ba sa bin ra'ayin karɓa hadisin Abi Hurairah daga cikin wasu daga cikin magabata, ba su wuce Imam Nakhai ba, Ibrahim Nakhai, da wasu daga cikin fuqaha mutanen Kufa masu bin mazhabar ra'ayi, amma banda babansu Abu Hanifa, shi ba ya ɗaukar wannan ra'ayi. Malam ya faɗa mana yadda mawqifin malaman hadisi yake, ya ga wannan mawqifin yadda malamai fuqaha suke game da hadisan Abi Hurairah. Sai ce thaminan, abu na tara, kana awwalu man azhara at-ta'na bi Abi Hurairah ba'd shuyukh al-mu'tazila kan nizam. Yace haka farkon waɗanda suka fara bayyana suka game da Abi Hurairah wasu daga cikin malaman Mu'tazila kamar An-Nazzam, shi ya fara bayyana wannan ra'ayi a cikin Mu'tazila. Malam ya ce walahum mawqifun min akthari sahabati rasul. Yace su wa'annan Mu'tazila ba kawai Abi Hurairah suka tsaya kai ba, suna da ra'ayi da abin da za su faɗa da abin da bakin su zai amayar akan dukkan sahabbai na Maki sallallahu. Yace la min Abi Hurairah wahda, walahum mawqifun min as-sunnah. Sannan wa'annan ƴan Mu'tazila kan Nizam suna da ra'ayi akan sunnan ma gaba ki da wannan mun karanta. Sunnan ma suka ce ai tunda sunnan ma za a yi samun shakka a kanta, shakkar kuskure, shakkar mantuwa, to a batta. To sai muka ce musu, wane ne ya rawaito sunna? Ba mutum ba ne, mutum ne wanda shakka ta iya faruwa gare shi, kuskure zai iya faruwa gare shi, mantuwa ta iya afkuwa gare shi. Suka ce to wane ne ya rawaito Qur'ani? Suka ce mutum ne. Ba shine da wanda ya rawaito hadisin ba? Suka ce shine. To kuma inda za ku ɗauki Alƙur'ani, to ku ɗauki na sunna. In dai kun yarda da wanda ya rawaito Alƙur'ani shine, kun karɓi Qur'aninsa, to haka wanda ya rawaito sunna ma shine. Su suka wani Alƙur'ani ba sahabbai ba? Suka ba tabi'ai, suka ba tabi'i tabi'i. Su suka ɗauko hadisin ba sahabbai ba? Suka ba tabi'in, suka ba tabi'in tabi'in. Tafiya ɗaya ce, hanya ɗaya. To amma ga abin akwai son zuciya a ciki. Malam ya ce irin wa'annan suna da mawqifi min as-sunnati istabahu bihi, wanda suka halatta wa kansu an yukadhibu ba'd al-ahadith, dan su karaita wasu daga cikin hadisai as-sahiha, ingantacciya, thabita, wata tabbatu inda jumhur, a wajen jumhurin al'umma ta musulunci. Wa inna ma atau min sultan al-falsafati al-yunaniyya. To ta kaka suka samu madogara wacce take za su kalli hadisi ce wannan hadisin bai dace da hankalinsu ba? Ta kaka za su samu hadisi ingantacce ya tabbata ga wajen ma'aikatan sallam su ce bai inganta ba? To madogararsu ita ce al-falsafatu al-yunaniyya.
Greek philosophy, falsafa wacce take ta ƙasar Girikawa, wanda kowa ya san, wanda karanta history ya san Girikawa su suka fara samun ci gaba, sannan aka samu Roman Empire daga baya. Wanda ya karanta yake bibiyar Greeks zai ga ra'ayinsu da tsare-tsare. Su ne suka fara fito da har democracy da muke gani, suka fito da Olympic inda ake tsalle-tsalle, ake yin sa, ake baza duniya, har gine-ginen su America da wasu abubuwa duk a wajen Girka suka ɗauka, su Odysseus da makamantansu, da Aristotle, wanda an san tarihinsu da malam philosophy ne, duk irinsu a wajen Girkawa suke. Sanda suka ruguje, Roma suka ɗauka, suka sake yaɗawa. To wa'annan mutanen Girkawa ɗin Allah ɗaya suke bautawa? A'a, sun yarda da Allah God the Father, akwai Allah Uba, shine Zeus. Kuma Zeus ɗin nan mazinaci ne yadda suka nuna. Duk matar da ta yi masa zuwa kwanta da ita, idan ta haihu ɗan ya zama rabi mutum rabi Allah. Kaga tatsuniya kenan. Kiristanci. Sai su ɓoye lafazin begotten son, akwai shi a cikin Bible, suka goge, saboda begotten son ba a samun wannan ɗan sai ta hanyar miji da mata su haɗu. Suka ce Jesus is the begotten son of God, sai suka share, kamar da Ahmad da yake faɗa. Sannan suna da goddess banda god. Goddess alliya, ka taɓa ganin alliya? Alliya mace, Athena, ita ce alliyar kifiya da kuma soyayya. Suna so kala kala. To haka alloli nawa? Allah, astaghfirullah, Allah a wajensu, sannan da matar Allah da kuma ɗa, ɗan ma shi ma Allah ne. Irin su Hercules, in ka tatsuniya Hercules, yadda ka san Iliya ɗin mai ƙarfi, ko irin su Wargaji, ko irin su Antar. Sun ce nan wannan namu Barbushe mai ɗaukan giwa ya saba a baya. Ni dai ban yadda ba. Suka ce bayan Goron Dutse yake zuwa yake sabo giwa a bayansa. Ta ce to giwayen tsayawa za su yi kullum a sabo wasu ana saba a baya a kawo ta a kai dala a cinye. Har yanzu masu archaeologists, masu bincike a Kano ba sa mana ƙashin giwa ba a Kano. To ana giwa har ƙashin muka cinye, suka cinye. Babu alamar giwa ta rayu a Kano. Idan ya kasance Turawa suna haƙo ƙashin dinosaurs, irin manya-manyan halittun nan da suka shekara miliyan yadda suke faɗa. To mu me zai hana mu tono ƙashin giwa da aka ce Barbushe yana saɓa a baya? Haka tatsuniya ce. Labari ne ake fara. To su ma Greeks suna da irin wannan labarin. To irin waɗannan mutanen da suka ce komai Allah ne, akwai Allahn yaƙi, akwai Allahn kasuwanci, akwai Allahn ruwa, akwai Allahn iska, akwai Allahn bishiya. Sai Allah ya sha giya, Allah ya fyaɗe, Allah ya san zuciya, wal iyazu billah. Wa'annan su ne za mu ɗauki tunaninsu mu karanta Alƙur'ani da sunna mu fahimta? Kalli ba rashin hankali ba na yadda Mu'tazilan nan suka yi mutane, suka ɓata addinin Allah. Ba wanda suka yi wa Allah jafa'i suka ɓata addinin su kamar wanda mutumin zai ɗauki addinin kafiri ɗan mushan mai bautawa gunki da gumaka ya ce ya karanta iliminsa, tunaninsa, sannan ya gane abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ko ce shi ne daidai. Ya watsar da maganar sahabbai da tabi'awa. Wannan shine suicide. Mai suicide? Mutum ga daga jirgi nan, jirgi ya taho, ka tsaya ka ce jirgin zai kauce, sai ya kauce magani. Mutum ya kashe kansa. Sun kashe kan, sun kashe waɗanda suka bi su. Malam ci gaba da cewa abin da suka dogara shi shine sultanul falsafati al-yunaniyya ala uqulihim, a kwakwalansu, haythu qasu biha ad-din. Wannan philosophy din da tunanin Girkawan sai suka yi kiyasi akan addini na musulunci. Wa kullu ma warada min, duk abin da ya zo a cikin addini da shi suke hukunci. Ba su ɗauki sultan ba, doka da hukunci daga Allah da manzansa ko ku fahimtar sahabbai, sai suka ɗauko abin da ‘yan mishan ne masu bauta gumaka wanda ba san Allah ba da manzansa, sai suka ɗauki fahimtar su suke fahimtar addini. Kamar mutum ne sai a ce masa mahaukaci. Ana maganar farashin naira da dala, dala ɗaya naira 1,600 ko 700 alal misali. Shi yake shi lissafinsa ba haka ba ne. Nawa ce dala a wajenka? Naira 20. Me za a ce masa?
Mahaukaci. To haka suka yi. In ma sharrin nasu bai faka ba. Malam ya ce walau al khawfu min al jamaahir, ya ce da ba dan su wa'annan Mu'tazila da makamantan suna jin tsoron mutane ba, musulmi gaba ki ɗaya, ga magarin musulmi, la naqadul qur'ana nafsahu, da qur'anin sai ce shi ma ba daidai aka. Ko yanzu an samu wanda suka ɗauki karatu a wajen orientalist mustashriqin suna gyara larabcin qur'ani, wai qur'ani ya kuskure a larabci, nahawu. Shaidani, nahawu ko babanka ne ka isa ka ce qur'ani ya kuskure a nahawu? Bakin nahawun qur'ani, wanne ne riga zuwa, qur'ani ko nahawu? Qur'ani. Ta yaya aka samu nahawun? Qur'anin aka kalla aka fito da nahawu. Kaga shaya sha shaya sha mara tunani, ya cuci addinin sa, ya cuci kansa. To irin wannan akwai su suna nan, za a gansu. Wani shi ya karatu Azhar University, ya karatu a ina, ka ji ka gan shi balarabe ma kare, amma abin takaici ya fanɗare ya kauce. Nace da ba dan kunyar ko tsoron mutane ba, kada a ce kafare ne, da Qur'ani ma zai ce ba daidai ba. Daman wayansa za mu yanke kawai. Wannan duk mutumin da ya karanta Alqur'ani ya ban musulunci. Kawai abin da za mu jira su yustatabun, a je wanda ka tuba, a musa kwana 3, na wahilhum thalathata ayyam, ba su 3 days. Wanda ka tuba, ka ce Qur'ani ya kuskure, kafirci ne. Ka sa akwai mutum da ce Qur'ani ya kuskure ba a bisa kuskure ko kuma hauka. Wani da hankalinka, kai mahaukaci ne. Shi da hankalinsa, a duba hankalinsa, a kai shi da wani, a tabbatar da hankalinsa, sannan ce da gaske yake, to sai a masa hukunci darbatan bisayf, a doki wuyansa. Ba shi da amfani. Ai musulunci ya nuna mana duk ba ta gari, duk wanda su bata abin da sallam ya zo da shi, a kawar da su. Me nake nufi? Imam Malik yake faɗa game da ayan nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ana aka sauko da ita ranar Arfa, ranar Juma'a, hajjin ban kwana mai sallah. Yace duk abin da bai zama addini ba a wannan ranar, yau bai zama addini ba. Duk wani sex da suka rarrabu, duk wani ra'ayi da ideology wanda ya fito daga baya na sanin Allah ko na sanin musulunci, a wannan ranar babu shi, ba musulunci ba ne. A bashi rayu musiba ce da bala'i, gwara a kawar shi. Amma saboda rauni na musulmi, sakaci na musulmi, da babu tsarin bin shari'a, babu tsarin bin doka, sai mutum ya zo da kalma ta zandaka a bashi. Tabbas magabata sun make mutane, sun kakkashe waɗanda suka zo da zindiq. Mun karanta nan ba da misali irin su Ibn al-Ja'd, cewa Allah bai riƙi Annabi Ibrahim khalilan ba. Ya karanta Alƙur'ani, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, shi ce a Allah bai haka ba. Ka sun karanta Alƙur'ani, me ya hukuncin sa? A fulle wani. To duk wanda zai kalli Annabi sallam ya jingina masa wani abu, shi ma a fulle wani. Duk kalma ta habaici, ta zagi, ta ɓaci ga ma'aikin sallam, ko ka ce na hararo, na hasaso, ina ganin ta nuna kaza, su ba su faɗa ba, kai ka faɗa na ɓaci, ka shiga layi. Kamar da Abdul Jabbar yake. Lokacin da aka ce zai a muƙabala, shi ce ba buƙatar na masa muƙabala, ba muƙabala shi kawai a ce masa ya tuba. In ya tuba shi kenan, in bai tuba a masa hukunci. Aka ce za su masa muƙabala. Muƙabala akwai lokacin take amfani ga wanda yake ana masa kyawun zato, zai gane gaskiya. Amma ga wanda yake ya gawurta, baka buƙatar ka ɓata lokaci akan yi masa muƙabala. Malam yake cewa fa inna fihi ma la tastasighuhu uquluhum al-yunaniyya. Yace haga wa'annan Mu'tazila masu ra'ayin hankalinsu irin na Yunan, na Girikawa, ya ce akwai abin da ke cikin Alqur'ani wanda hankalinsu bai yarda da shi ba. Mithla ma fil hadis, kamar da ake samu a cikin hadisai, hadisin da bai dace da hankalinsu ba su watsar da shi. Sai bai dace da hankalin na ba. Yau shine Allah ya ce hankalinka shine scale, shine measurement na shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hankalinka kai Muhammad ko Abubakar ko Isa? Yin ku ka ce hankalinka ne, kowa sai a bashi addinin sai da yake so, kowa sai fitar da addinin musulunci sabo, ya amfani da hankalinsa wajen fahimta addini. Ya ce ma'a hadha, tare da wannan, faqad ta'awwala alqur'ana, Sai suka tawili game da hadisi, suka fandarar da ma'anarsa. Shi tawili. Tawili yana da ma'ana guda biyu. Akwai tawili ma'ana at-tafsir, kamar Imam at-Tabari yake cewa hadha ta'wilu qawli Allah tabaraka wa ta'ala, tafsir kenan. To akwai tawili fandarar da ma'ana, juyar da ma'anar upside down, a kifar da ita. Sai suka tawilin na sifofin Ubangiji. Ma ce bima yattafiqu ma aqlaniyatihim, sai su fandarar da ma'anar ta yadda zai dace da hankalinsu na Yunan. Yace laqad dhannu anna falsafata al-Yunan hiya al-haqq. Sai zaton cewa philosophy da tunani na mutanen Yunan shine gaskiya, shine gaskiya, alladhi la batil ma'ahu, wanda babu kuskure a cikinsa, babu bata a cikinsa. Wa yastati'u al-an aqallu talibin, ya ce a yanzu mafi ƙarancin ɗalibi fil madaris thanawiyya, a cikin makarantu na secondary schools, an yujibahu, ya ba su amsa ala hada at-ta'liya, akan wannan yadda suka mai da ilimin philosophy zama shine Allah. At-ta'liya shine min Allah yu'allihu ta'lihatan, ay ja'alahu ilahan, ya mai da shi Allah. Kuma ta'aliha ta me? Yace al-mudhik, abin dariya, lil falsafati yunaniya, sun mai da Allah su shine ilimin fahimtar filosofawa nawa na Girikawa, su da ba su ga Qur'ani ba, su ba su rayu da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, su da suke gumaka suke bautawa, kafirai ne. A cikinsa akwai Alexander the Great. Alexander the Great an samu dispute sabanin malamai musulmi da su din. Alexander the Great shi ma ya conquer ɗin duniya a lokacin. Ya zo Egypt, ya cinye Egypt, ya je East, ya je conquer ɗin duk ƙasashen nan gaba ɗaya. Fasha, ya gama da Fasha, su Iran a yanzu, ya shiga India. Ba wani sarki da ya isa ya tsaya a gabansa, babu. To wasu malamai sai suka ce shine Zulqarnain. To amma in ka karanta tarihinsa za ka ga sun mai da shi gumaka yake bautawa, kuma ɗan luwaɗi ne. To me irin wannan hali shi ne aka ce za ka ɗauki tunanin ɗan luwaɗi koya maka Ƙur'ani? Wannan shashanci. Kuma haka mutanen suka rayu. Mu'tazilin kar ka ce wai sun shuɗe ba sa nan, suna nan har yanzu. Malamanmu da dama ra'ayin suke yi, suna bar ra'ayin ƴan luwaɗi da masu bauta wa gumaka. Ta nan za su ɗauki ilimin su gane addinin Allah, Alƙur'ani, sunan ma'aikin sallam. Sai su canza ma'anar aya, su kori sunan ma'aikin sallam saboda son zuciya. Yasa mutane da dama sun halaka, kuma suna cikin halaka, suna cikin bata. Ba wanda zai gyara musu wannan. Imam Malik cewa illa bima salaha bihi awwaluha. Yace lan yuslih akhir hadhihi al-umma, ba wanda zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farko. Me ya gyara farko? Kitabullahi wa sunnatu rasul. Shine kadai. Alqur'ani ba magana wani ƙato, ba magana Kala Kato a ciki. Hadisi ma'aikin sallam ba magana wani Kala Kato, magana ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Idan ka karanta hadisi ka fahimta, na karanta na fahimta, saɓanin fahimta, wannan Allah zai mana hukunci. Shine kadai abin da zai gyara mu. Har matsalar da muke fama da ita a Nigeria, matsalar da Middle East suke fama, Larabawa sun shiga aljihun Turawa, suna ta neman duniya. Ana ta kashe 'yan wasu a Falasɗin, suna ta neman duniya saboda sun manta da kitabu da sunna. Sai ce taraktu lakum fikum amrayn, na ban ku abu guda, ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. To irin wannan rashin da irin wannan batutuwan shine wasu da dama ba sa so a dinga faɗa, so ake abin mutane su mutu shiga wuta. To ya aballah, Allah ya kiya illa an yutimma nurahu, sai ya cika wato haskensa. Insha Allah mutane dama sun gane gaskiya cewa ra'ayin Mu'tazila da irin masu tawili na amfani da falsafa irin wannan, masu mai da wannan ra'ayi shine Allah su, za a gane hakikanin su insha Allah. Yace wa in za'ama Abu Rayya annahum ashabul uqul rajiha, haka Abu Rayya ya faɗa, wannan muke magana akan sa. Wannan shine yayi cizgunawa Abi Hurairah, yayi masa zagi na ɓaci na ƙarshe a cikin musulmi. Shi Abu Rayya ra'ayinsa akan ilimin Girka, philosophy din Girka, me yake cewa? Girka su ne ashabul uqul ar-rajiha, su ne ma'abota hankali mafi daidai. Kaga hankulan su ya fi na annabi kenan, ya fi na sahabbai. Kaga wannan kafirci ne, kafirci ne a fili. Sai ba mu sani ta ya mutu ya tuba, wallahu a'lam, tsakaninsu da Ubangiji. Amma wannan mutum ya faɗa ya bar musulunci.
Malam ya ce shi bai bashi amsa, ya ce ai ka aqlihi tamaman, ya ce haka hankalin shi Abu Rayya, ya ce ɗaya da ɗaya. Wa amma Shi'a, amma Shi'a kuma, fa innahum lam yaqifu min Abi Huraira wahdi. Su ma Shi'a ba tsaya kawai wajen suka Abi Huraira shi kadai ba. Zalika al-mawqif, irin wannan ra'ayi na cizgunawa Abi Huraira da bata shi da kin amfani da hadisansa. Bal waqafu min sahabatan sallam jami'an, sai dai suna da abin cewa akan sahabbai gabaki ɗaya, illa nafaran qalilan, sai wasu jama'u kaɗan daga ciki, yu'addu bil asabi, wanda zaka ƙirga su da hannu. Wasu suka ce 17 ne, wasu suka ce 14, wasu suka ce 7, wasu suka ce 3. Saɓani a wajen su ma Shi'a, wani sahabbai ne, sahabbai nawa ne ba su yarda ba? Su a wajen su duk sahabbai sun yi ridda banda 14, wasu suka ce banda 7, wasu suka ce banda 3. Su sahabbai kafirai ne. Haka yadda mutumin nan da ya rubuta The Hundreds, the most influential people in the history of mankind, mutanen da suka zo da canji a duniya, phenomenal canjin da ba a taɓa samun irinsa ba a duniya. Da ya tashi ba musulmi ba ne, yasa the first one, Muhammad, the prophet of Islam. Kalli ba, kalli ba. Da ya tashi bayani bai ɗauki ra'ayin cewa sahabbai sun kafarta ba, cewa shine mutumin da ya ci nasara yadda musulunci sai addinin musuluncin da ya kawo ya yaɗu. To haka dan arniya ya ce an sallam ya ci nasara, ko kun ce an sallam bai ci nasara ba. Ta ƙaƙa ko ce annabi sallam bai ci nasara ba idan ko ce sahabbansa duk sun kafarta sai 14? Dubu goma sha nawa ne suka je hajjatul wada, hajjin bankwana? Sun kai 20,000, wasu suna ƙarawa suna rage, duk sun kafarta. Annabi sallam bai ci nasara ba, sun kafarta sahabbai, duk wutar Allah zai kai su. To ko tun daga wancan lokaci in wuta ne addinin suka wani mu ma in wuta ne, mu wuta za mu shiga. Shi yasa suke cewa idan Mahdi ya zo zai kashe Ahlus sunna, ko da mu in wuta ne, wal yazu billah. Allah zai ba addinin sa the final commandment na Allah, the final testimony na Allah, ƙarshen risala samawiyya ta lalace haka. Haba haba, ko 'yan Hollywood, 'yan Bollywood ba sa fim irin wannan. Happy ending ake. Boss ya zo ya mugunta, sannan actor ya zo ya mamake shi, happy ending. Amma ku bata mana musulunci mana, ku bata mana rayuwa. Ku ce boss ya ci, kamar irin horror ɗin nan. Horror film ne, kullum actor shi ake kashewa. Irin na aljanu ko irin ga actor ma an sun mutu, dodon shi ne ya tsira. Wal billah. Irin yadda suke nuna wani tarihin yadda ake cire aljanu. In aljanin an cire shi sai faɗa kan ɗan. Haka ya dinga tsallake yana faɗa, yana nan dai a kansu. Irin yadda aka yi labarin su Kasimu Yero, Allah jikansu, wanda yake da shekara 40 ya san labarin, NTA Kaduna ake kawo. Kasimu Yero da abokinsa sun kasance sai samu samarin unguwa sai su ba su wiwi su ɓata yaran unguwa. Ɗaya daga cikin yaran nan suka gane cewa wannan mutane cutar su suke, sai tuba ya daina. Yake nan wata rana sai zo wajen su, an yi sallar juma'a aka kawo abinci da ci, ashe ya zo da wiwi. Ya ce yadda kuka ba mu muka sha, kuke ba mu kuɗi muke sha, kuma ɗanɗana ku ji. Suka tashi za su yi alwala, ya samu an kawo fura, ya barbaɗa musu wannan wiwi ɗin a ciki. To Malam Kasimu Yero da abokinsa suka sha suka yi bum, tun kan su gama suka dinga samun taiba suna ƙaho da shi. Ɗaya ya shiga masallaci ya zo da wuƙa, bacin ya kwalliya ya zo da wuƙa. Ana sallah sai samu bayan mutum sai soka masa wuƙa. Mutum ya ji ƙarfin zafin wuƙa sai ya oyo haka, sai a masa haka waje sai fita. Haka dinga bai ɗaya bayan sai da sahun da ya ƙare. Ba wanda ya rage sai shi sai liman. Shi liman ce assalamu alaikum, ce alaikum salam. Liman ya jiyo ya ga mutum da wuƙa sai su me? Ware shahada a sumi akan a kashe shi. Ɗayan kuma je sa kayan matarsa ya ɗaura zani ya kwalliyar Indiya ya je inda ta je biki yana rawa, sai da zani ya faɗi ta gane ashe mijinta ne gida a biki. A shayi me yake son faɗa? Har ƙarshe da ake cewa ya warke, ake zuwa ake Alhaji ya warke, masha Allah masha Allah. Aka ce masa Alhaji tunda ka warke yanzu me kake so? Yace kashi mai ɗan ɗumi-ɗumi. Kaga bai warke ba. To haka abin yake. Irin wannan bala'i ba a warkewa daga cikinsa.
Ba a warkewa a cikinsa. In mutum ya faɗa, ya faɗa ciki. A shahid, kada kai ku da yawa, idan ya kasance mutane suna nuna tarihi da fim da al'ada mugu a yi maganinsa, to akan mai za a ce an bai ci nasara ba, sahabbansa duk sun kafarta? Wani abin kunya ne ma mutum ya ce yana intisabi zuwa ga musulunci ba da wannan labari ga abokin gabansa, ya ce annabin naku sahabbansa duk sun kafarta bayan shi, sun canza musulunci, kuma ka ce annabin ka yawi ne, ya zo da changes in the world, bai kawo komai ba. Kuma duk abin da yi, shin abin da canjin da aka yi a duniya yanzu batance ko asalin musulunci ne? Su a wajen shi a duk banna ce, Qur'anin ba shi ba ne, addinin ma ba shi ba ne. Kuma sai Allah ke ba muke surviving, muke cin nasara. Kalli jihadin da aka yi, kalli da aka buɗe garuruwa na musulunci, aka yi jihadi, aka sadaukar da rai. A zo jihadi, mutane sai addu'a, sai azumi, sai addu'a, Allah ba sa a ce duk musuluncin ƙarya ne. Aka mana musulunci ƙasa Hausa ba a yaƙe mu ba, mu ga al'ada da gaskiya da amana mu shiga musulunci, a ce duk musuluncin ƙarya ne. Wallahi bana so ne rantsuwa wanda ban san ƙarshen mutum ba, amma da sai na rantsuwa duk masu wannan ra'ayi in ba su yi hankali wuta shi ba su ba musulunci. Malam ya ce ba su bar kowa ba illa nafaran qalilan, sai kaɗan daga cikin sahabbai, yu'addu bil asabi, ana ƙirga su daga cikin in yatsun hannu. Mawqif al-ida, yadda suka nuna wani ra'ayi na gaba, wal bughd da kiyayya, wal dham wal dham da aibantawa, wa wasala al-amru bi akthari firqihi. Yace irin wannan ra'ayi sai da je mafi yawan firqa ƙungiyoyin shi'a sai da ya same su, ila takfir jumhur sahaba, yadda suka kafarta jumhur mafi yawan sahabbai, bima fihim, da cikin su akwai sayyidina Abubakar da Umar wa Sa'ad wa Khalid wa ghairuhum da makamantansu, mimman as'ada Allahu al-insaniyata bi naqli hidayati al-islam ala aidi, wanda Allah ya ɗaukaka insaniya, humanity, ya ba musulunci, ya ba al'ummar duniya nasara da samun wadata da samun jin daɗi da samun alkhairi ta hanyar waɗannan mutane da suka yaɗa musulunci, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, su Amr bin As da suka musulunci Misra, Khalid da kai ƙasar Sham ya ruguza daular Farisa, daular Shi'a wanda suke magana akan ta. Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya fara yaƙin Qadisiyya, aka kashe Rustum, the great general of Persian Empire, amma duk sun kafarta su saboda ɓannan da suka yi musu. Kaga abin ashe hasada ce da baƙin ciki, ba wani wanda ke da sources na inganci ba, kawai ƙiyayya ce. Mana ce wa hum fi hadha al-mawqif, ka gansu a bisa wannan ra'ayi, muttafiquna ma usulihim allati iltazamuha, sun hada rai ko sun hada ra'ayi a bisa ka'idojin su wanda suka hada akai, suka lazamta wa kansu da ita. Wa hiya bughdu kulli man lam yusallim li Ali, shine suka sanya kansu gaba da kiyayya ga duk wanda bai miƙa wuya ga Sayyidina Ali ba, bi imamatul musulmi. Su so suke kace bayan ma'aikin sallam wane ne shugaba? Sayyidina Ali. In dai baka yadda ba, to sun sa maka kiyayya da gaba. Wa lidhalika lamma ajma'a as-sahabatu ala tawliyati Abi Bakr, yasa saboda sahabbai lokacin da suka haɗu a bisa mai da sayyidina Abubakar shine ya zama khalifa bakin Annabi sallam, maqatuhum jami'an, da suka sanya musu al-maqtu, al-bughd ash-shadid, kiyayya da tsana ta faɗa kan sahabbai. Wa atabaruhum muta'amirin, suka ɗauke su wai sun yi makirci, makirci suka yi Sayyidina Ali, ala mukhalafati wasiyar sallallahu, saboda sun saba wa wasiyar da Annabi sallam yayi, haisu ausa, lokacin da ya ba da wasiya, fi za'amihim, kamar da suke riyawa, li Ali, ga Sayyidina Ali, bil khilafati min ba'di, cewa shine zama khalifa bayan sa. To malami yake cewa, ya ce abu ne mai sauƙi yayi, in kun ce wasiyi shine Sayyidina Ali, ta kaka Annabi sallam ya ce Sayyidina Ali ya zama wasiyi, Allah ne ya faɗa masa ko? Suka ce eh, Allah ne ya faɗa masa. To ya kaka abin bai tabbata ba? Shin sai na Abubakar da sahabbai sun isa su hana abin da Allah ya hukunta? Idan Annabi sallam lokacin da ya zo Makka ya ce shine, ya ce ana Rasulullah, ya ce bai ne dai azabin shadid, a gabana na zo akwai azaba mai raɗi, ina baku, ina bin gargaɗe gaba ita. Yace ni annabi da wajen Allah. Ya aka yi nasara?
Mutanen Makka sun isa su hana shi? Wani abu ne ba a masa ba. An yi attempt ɗin kashe shi, an bi diddigi, an bi ƙwaƙwafinsa, amma duk inda yake har kogo sai sun same shi inda yake don su kashe shi. Sun ci nasara? Ba su nasara ba. Da ya zo Madina, Yahuda attempt me suka Masjid Dirar, me yasa an gina wannan masallacin? Don ya shigo masallacin ya sallah, a sa masa dutse ya faɗo kansa. Sun ci nasara? Ba su yi ba. Da ya je Khaibar, aka masa nama mai poison a ciki, ya ci, Allah ya kare shi har sai ya cika abin da Allah ya sanya zai yi, sannan poison ɗin ya taso, ya mutu shahidan, sallallahu alaihi wasallam. To me yasa Allah ya ƙi da maganar wasiyar sai na Ali? Ya ƙi yadda abin ya kasance. Dan fim, yadda nake faɗa, dan fim sai maka boss ƙato mai ƙaton ciki, dan actor ko dan siri da kan Bruce Lee, duka shi jikinsa ya mamake shi, ya maka impossible zama possible, impossible zama possible. Shi Allah ya kasa mai da Sayyidina Ali zama shine wasi, sayyidina Abubakar da Umar su hana. Kalli irin wannan tunani. To mu ne masu laifi ko kuma Allah da yake da abin ya kasance? Mu ba ruwanmu. Sai a ce mu ne masu laifi, a dinga jin haushin mu, a ce ma mun kafarta, sabai sun kafarta. Malam yake cewa wala nutilu fi hadha alqawl, ya ce bai kamata mu tsawaita magana a cikin wannan magana ba. Walaysa huwa min bahthina, ya ce wannan ba shine abin da muke bincike akai ba, akan wasiyar Sayyidina Ali, haka ne ko ba haka ba ne, da kuma yadda shi a suka kafarta jumhurin sahaba sai kaɗan daga ciki. To wannan ba shine abin maganan ba. Wace walakin na nuridu an naqula li Abi Rayya, sai dai mu abin da muke so mu ga Abu Rayya shine in tafaqat ahwa'uhu, idan ya kasance san zuciyarsa da saƙe-saƙen zuciyarsa sun haɗu ma'a ara'ihim, tare da ra'ayin shi'awa, fi Abi Huraira, akan Abi Huraira, fa innahum la yufriduna Aba Huraira bi hadhihi niqma. Yace kaga wannan adawa da wannan punishment da hukumar da suke yi, ai ba Abi Huraira kaɗai suke wa wannan batun ba. Yace walakinnahum yakhussuna Aba Bakr wa Umar bi qistin akbar, sai dai sun fi ma nuna tsangwamar su ga sayyidina Abubakar da Umar. Suka ce sanamai Quraysh, kullun tsine musu suke yi. Allah ya tsine Abubakar da Umar, haka suke. Allah ya tsine Abubakar, tsine tsinon da shi Abi Hurairah bai san wannan abu. Yace to wannan suka samu kaso mafi girma na la'anta da tsinuwa. Nake jin na zo wani malami na shi ake cewa ai tsinuwa da la'anta kamar ka ce subhanallah walhamdulillah ibada ce. In ka ce masa ba ma aya ta Qur'ani, ya ce a Qur'ani ku ba a cikakke ba ne. To da Allah su fito cikakke mu da Allah. Eh, sura minti 2. An su fito da Qur'ani cikakke mu ne. Tsoro suke ji su fito da shi. Saboda dan firamare sai gyara larabcin. Zaka ji shi shirme yadda mutane suke ranga da Qur'ani da magana Allah ce Allah wa laqad yassara al-Qur'an lidhikri fa hal min muddakir. Zaka nasu ba wanda zai haddace shi. Rangada shi ba zai rangada ba. Wanda bashar ne, dan adam ne. Su kawo in sun isa. Amma sun ɓoye sai gunaguni da nuni da hannu. Malam yake cewa wa yahkuna anhuma min al-aqasis, su dinga ba da kisoshi na tatsuniya game da su, absha'a, mafi muni, mimma yahkumunahu ko yahkunahu an Abi Hurairah. Yace kisoshin da suke ba na sayyidina Abubakar da Umar na aibantawa na ƙaryace ƙaryace mafiya muni sun fi abin da suke faɗa game da Abi Hurairah. Wa hiya allati i'tabaraha Abu Rayya, kuma wannan hujjoji shine wanda shi Abu Rayya ya ɗauka cewa su shi'awan su ne min al-mustanadat al-ilmiyya. Ai batutuwan shi'awa littattafan su su ne madogara na ilimi allati yasihu al-i'timadu alaiha, wanda Allah ya dace a kafa hujja da su kuma a dogara da su. Mana ce wa yalzamuhu min dhalika an yaltazima bi kulli ma ja'a fi kutubi. To dan haka ne kai Abu Rayya ya wajaba gare ka duk abin da ya zo a cikin littattafan su ka yarda da shi. Fi haqqi sahaba, akan abin da aka faɗa akan sahabbai. Wa huwa ma'lumun ma'ruf, wannan batu an san shi a fili yake. Walaysa min al-maslahati al-islamiyya, ba a cikin maslaha ta addinin musulunci itharatu hadha al-mawdu ijmal. Yace a fito a bayyana wannan ra'ayi, ba a cikin maslaha ta musulunci a yanzu a fito da irin wannan ra'ayi fi hadhihi dhuruf, a yanayin da yake shi yake ciki a yanzu lokacin da ya rubuta littafin, allati taqtadi wahdata kalimati al-muslimin, wanda a lokacin da yake maganar kamata a ce an haɗa kan musulmi, Wa nisyanil madi, a manta da abin da ya shige, alladhi la yada lana fihi, wanda ba mu da hannu a cikin sa. Eh, abin da ya abu tsakanin sahabbai ba mu da hannu a cikin sa, ba ka da iko ka gyara. Lokacin da ake ku a Nigeria, kana ji kana gan sai a ce an yi ku, ka je rediyo ba ta aiki, dole ka miƙa wuya, an yi ku. Ai da zaka nan ma typical example, in suka yi rigging ɗin zaɓe, kun je kun shiga layi, kun yi awa 5 kuna zaɓe, a juye zaɓen, dole ku haƙura. Ko kun kuci a kai ƙarar kotu, lauyoyi sai abin da suka yi da judge sai muku kun faɗi, dole ka haƙura, dole ka haƙura. Duk abin da baka da ƙarfi, baka da ikon canza, ka bawa Allah, ka bawa Allah. Yasa duk a maganar sahabbai da maganar wani ce sai zagi sai na Abubakar, ya la'ance shi, sai zagi Mu'awiya, duk ba naka ba ne. In an zo ana maganar witness, shaidu akan abu, baka nan, hearsay ka ji, babu eye witness, ba wanda ya gani, ba wanda ya gani. Idan ka je kotu ka gani, kana nan aka yi, a bana nan, ma labari a gaban, bulala nawa za a yi maka? Kasafi za a kayi hukuncin kasafi. Ba a kafa hujja da hearsay, na ji an ci. To ta kaka za ka kafa zage-zage da tsinuwa da ɓata tarihi? Yasa Allah ba mu doka, tilka ummatu qad khalat. Wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar mutum ya zo ya ce da wani, an yi zaɓe a lokaci kaza, 1980, 1985, an yi ku kaza, me yasa aka kaza? Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abinda ta yi na alkhairi ko na sharri, za su ba Allah bayani account ɗinsa. Wa lakum ma kasabtum, mu ma abinda muke nan account ɗinsa a wajen Allah. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba wanda Allah ba zai riƙe ne ba ko ya riƙe ko ya kama su akan ya sabai suka yi ba mana. Ba kuma ka dinga tsina musu, tsino ka ba ta ƙarawa ba ta rage ba. Mallam yake cewa mun kusa mu tsaya, mun afuwa mu ƙara shi nan. Yace a yanzu, ya ce mu manta da abin da ya gabata, abin da yake la yada lana fihi, ba mu da hannuwan canzawa a cikinsa. Walaula maqtufa Abi Rayya, ya ce da ba dan ra'ayin Abu Rayya ba a irin wannan masail da kawo, yake ɗauko hujjoji daga cikin littafin Shi'a yake zagin Abi Huraira. Yace lama ta'arrafna li hadha al-bahth, ya ce da ba mu shiga cikin wannan bahasi ba akan maganar Shi'a da kuma kallon su ra'ayin su game da sahabbai, alladhi ittararna ilayhi, wanda a bisa dole muka shige shi, raddan muftariyatihi, dan mu ba da amsa akan ƙaryar da yake ko adalili da kuma batan da yake kawo, allati zama annaha hiya at-tahqiq al-ilmi alladhi lam yusbaq ilayhi, wanda Abu Rayya yake da cewa wannan shine bincike na ilimi na hakika da yayi wanda babu irinsa, ya kafa hujja da taban Shi'a akan zagin Abi Hurairah. Wannan shine abin da malam ya faɗa, abu na takwas kenan. Sati mai zuwa za mu ɗora akan magana mujmala, wanda malam zai kawo maganar Ahmad Muhammad Shakir, wanda ya yi hada ya aiki akan Musnad Imam Ahmad, ya taƙiƙi a ciki. Sannan daga nan mu ɗauki magana ta ƙarshe ta Imam Hakim. Sannan kuma inda lokaci mu ɗauki kalma mujmala, magana ita ma a dunkule akan shi ma kansa Abu Rayya da littafinsa. To idan an gama nan shine kuma za a shiga wasu masail wanda suke da alaƙa da irin halin da muke ciki a yanzu insha Allah. Malam zai kawo littattafan da shi Abu Rayya ya dogara da su da madogararsa. Sannan sai mu shiga babi na uku, fi martabati sunna fi tashri'il Islami, matsayin ma sunna kanta a cikin shari'a ta musulunci. Me matsayinta? Ta bi alqur'ani ko matsayin sa da alqur'ani ko tana ƙasan alqur'ani? A yaushe ne suke haɗuwa da alqur'ani a matsayi da yaushe ne kuma suke take ƙasan alqur'ani, qur'ani yana sama? Tun malam zai mana batu a irin wannan insha Allah. Sai zai zo mana magana akan kutubus sunna, su Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, da tarjama su da su tarjama tarihi na Abi Huraira, Abi Hanifa afwan, da Imam Malik, Imam Shafi'i, da Imam Ahmad bin Hanbal, duk mu san su da rayuwarsu. Su ne za su fayyace maka ka san irin wahalar da aka sha wajen kare sunan Ma'aiki sallam. Ko sannan in kaga mutum ya zo hakan kujera ya kiba katon rawani da katon gemu, ya bar labirari a bayan sa yana zagin sahabbai, ka san cewa shirme yake. Kankacewa na shirme yake, lalle kai digi da kwakwafi ka gane me ake faɗa.
Tsaya insha Allah, inda akwai tambaya biyu sai a yi. Babu tambaya kenan. Gobe insha Allah muna da karatu, za mu dora akai. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.